Yarinyan ta ji ciwo ko kuma yarinyan ta ji rauni. Ta yaya za ka faɗa wannan phrase ɗin da Turanci? Yarinya ta ji ciwo ko kuma yarinyan ta ji rauni. Kafin mu fara wannan bidiyo, ka liking wannan bidiyo, sa'annan ka sharing, kuma ka following wannan page ɗin saboda samun educative content ire-iren wannan. Idan kana so ka ce yarinyan ta ji ciwo, dama kamar yadda kuka sani, muna farawa ne da wanda ya fi kowanne sauƙi, sai ka ce "The girl got wounded." The girl got wounded. Yarinyan ta ji ciwo. Kamar haka a allo: The girl got wounded. The girl got wounded. Yarinyan ta ji ciwo. Kuma za ka iya cewa "The girl was injured." The girl was injured. The girl was injured. The girl was injured. Yarinyan ta ji rauni. Ko kuma kana da zaɓi na uku da za ka iya cewa "The girl got hurt." The girl got hurt. The girl got hurt. The girl got hurt. The girl got hurt. Yarinyan ta ji rauni. Yarinyan ta ji rauni. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka sharing wannan bidiyo, kuma ka taya mu liking, sa'annan ka following wannan page ɗin saboda samun educative content ire-iren wannan. Muna ɗiban ɗalibai a wannan makaranta na Zauren Mu Koyi Turanci. Muna karatu a WhatsApp, kuma mun fara yin karatu, kuma da dama mun graduating students da dama wanda masha Allah yanzu suna iya magana da Turanci. Idan sun ga abu a rubuce sukan iya karantawa, kuma idan an musu Turanci suna iya mayarwa a cikin ikon Allah. Ni ne naku ɗan uwa Aliyu Rilwanu, sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar ku lafiya.